Kamar yadda aka saba dai, ƙasar Spain ta ƙara sakin sunayen 'yan wasa da za su wakilci ƙasar Spain a gasar Nation Leagues da za a buga. Kamar yadda aka saba, ƙasar Spain dai ta dogara da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ne wajen ɗaukan 'yan wasa tare da lashe kofuna. A wannan karan ma, wasannin ƙasa da da za a tafi a 7 ga wata zuwa 15 ga watan nan da muke ciki. Coach ɗin Spain Luis de la Fuente ya kira 'yan wasan Barcelona kamar su Pau Cubarsi, Pedri, Lamine Yamal da kuma Ferran Torres zuwa tawagar ƙasar da za ta fafata wasannin ƙasa da ƙasa na Nation League. Shin kuna ganin wannan kiran ba matsala zai iya haifar mana ba kuwa? Saboda idan za ku iya tunawa, yawanci 'yan wasan Barcelona irin su Pedri, su Gavi suna yawan samun matsala idan aka kira su zuwa buga wannan wasanni, amma dai a wannan karan ya yi kunnen oshe, ya ƙara gayyatar su. Kuma abin daɗi ma da aka samu shine bai gayyaci Dani Olmo ba, wanda yake ƙarasa murmurewa domin dawowa da fafata wasa da an dawo waɗannan wasanni. Shin kuna ganin hakan ci gaba ne ga Barcelona ko kuma ita ƙasar Spain ci gaba ne gare ta? Domin dai alamu na nuna cewa wannan mai horarwa ba zai daina gayyatar su ba.